Ismail ba, wanda aka fi sani da
Ismail Yusuf, wanda aka fi sani a TikTok mai kunnen kashi.
Me ya kawo ka nan wurin?
Abin da ya kawo ni, wani bidiyo ne na yi na Ganduje, da wani bidiyo wanda na yi na kafe hotunan 'yan siyasa mu na Najeriya, na ce musu barayi. Da kuma wani bidiyo da na yi ma Ganduje, na kafe hoton shi da na matar shi, na ce mai barawo da shi da matar shi.
Me ya ja hankalinka kai kamar waɗannan manyan mutane a ƙasa ka rinka ɓata sunansu, misali shugabanninmu na Arewa?
Wallahi tallahi kuskure ne, ni ban san menene sanadiyar ma da ya sa bidiyon na, dan Allah kuma yana neman alfarma.
Sa ka aka yi?
Wallahi wallahi babu wanda ya sa ni.
Kana shaye-shaye ne?
Ban shaye-shaye.
Yanzu me ya kawo ka daga Lagos zuwa nan Abuja har aka kama ka?
To, abin da ya sa a na zo nan, domin Allah zan iya cewa wayo aka mun, an nuna mun basira ta karama ce bisa ga wadda nake da ita. Ba ma an yi man ne yadda na kawo kaina cikin sauƙi, aka kama ni cikin sauƙi.
Kamar ɗan akuya je barbara ya da ciki kenan.
Yi, gaskiya haka ne.
To yanzu me roƙonka?
Roƙon da nake, dan Allah dan Annabi a taimaka mana, a yafe mana. Dan Allah, ni ko wayata ma in ana da maganin kamar zan ƙare a raba ni da ita, layi na wanda na kuɗi ɗan a raba ni da shi, wallahi ba zan ƙara ba. Na yi nadama saboda tun kafin in zo nan dama kusan in ce ban da 'yancin kaina, babu inda nake zuwa. A matsayin an sani dai a TikTok, amma ba inda nake zuwa. Hatta hanyar garinmu idan zan koma daga wurin neman kuɗi na, wani lokacin zan yi aski, wani lokacin zan sa face mask a bakina, ba ni da 'yanci. Dan Allah dan Annabi a yafe min, na bar shi. Na tuba, a yafe min, wallahi ban ƙara ba. Mai ma shirin yi kar ma yi. Akwai wanda za ga suna gani a social media suna cewa ina burge su ne, dan Allah.
Yanzu kayi ladamar yin wannan abu da kai?
Wallahi na yi nadama, na yi nadama. A yanzu ina tunda nake ban taɓa zuwa Abuja ba, wannan ne karin zuwa na Abuja. Abuja ban da uwa ban da uba, an kama ni an ɗaure ni kusan kwana 3. Babu ma wanda zai kawo min abinci. Mahaifiyata tana Katsina. Kuɗin da ma za ta zo nan a ce ta zo abu ne mai wahala.
To amma kai yanzu duk ka san kana cikin wannan yanayin na rayuwa.
Wallahi.
Ka ringa irin wannan abun?
Wallahi.
Kuma kana cewa ba saka aka yi ba?
Wallahi babu wanda ya sani. Tun da nake duniya ko a sannan dan Allah dan Annabi ina neman alfarma ga family na Ganduje da su yafe mu. Na farko akwai Abdullahi Abbas, dan Allah dan Annabi a gafarta mani, na tuba, na yi nadama. Sannan akwai Injiniya Ramat, ina neman alfarma a gare ta taimaka mani, dan Allah dan Annabi, na tuba, na yi nadama, ba zan sake yi ba. Sannan akwai Baffa Babba Ɗan Agundi, a taimaka mani dan Allah a gafarce ni dan girman Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan dan Allah da Sanusi Maji Daɗi Kero da Comrade Muhammad Kalfe Ƙaraye da duk baki ɗaya ilahirin sauran, sorry, da dukkanin masoya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana neman alfarmaku da afuwarku a kan bidiyon da na yi nadama, dan Allah dan Annaba a gafarta mani, na tuba, a yafe mu, dan Allah dan Annabi, na tuba, na tuba, ina neman afuwarku.